محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نور سطع في المدينة. من سادت سجوده، من ساد شهوده.
Akramakallah, muna fara wannan shirin da ya maka sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatu.
Insha Allah, cikin ɗorawa da bayanai a game da hukunce-hukuncen aure a addinin Musulunci, yau malam zai mana bayani ne a game da rabon kwana ga mijin da yake da mata fiye da ɗaya. Akramakallah, bismillah.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Kamar da ya gabata, mun yi bayani akan haƙƙin mata akan miji da haƙƙin miji akan mata da kuma haƙƙinsu na tarayya. To yau kuma za mu yi magana akan rabon kwana ko adalci ga mutumin da yake da mace fiye da ɗaya. Mun yi bayani a baya cewa Allah Subhanahu wa ta'ala kafin ya baka dama ka ƙara aure sai da ya sa maka sharaɗi. Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan. Idan kun ji tsoron ba za ku yi adalci ba, to ku wadata da mace guda ɗaya. Wanda muka ce da yawa waɗanda suka ƙara aure bai ma cancanta su ƙara ba, domin ba za su iya adalcin ba. Da yawa kuma su da suke da mace ɗaya kamata a ce sun ƙara don za su iya adalcin. Da haka kafin mutum ya ƙara aure sai ya yi nazari cewa zai iya, domin kada dalilin ƙarin auren ya zama shine halakarsa da shigarsa wuta ranar alkiyama. Allah ya tsare mu.
Amin, amin.
To in mutum har ya ga cewa ya cika sharaɗin ƙarin aure, kamar da muka bayaninsa a baya cewa ya duba, ya bincika, ya hanga, ya leƙa, ya ga cewa zai iya yin wannan abubuwan. Na farko shine zai iya adalci tsakaninsu, sannan ba zai fitinu da su ba, sannan yana da iko da lafiya da ƙarfin da zai iya kamar da su, ma'ana zai iya biya musu haƙƙin kwanciya, sannan yana da yalwar da zai iya ciyar da su, ya shayar da su, ya tufatar da su da sauran haƙoƙinsu. To a lokacin ne zai ƙara aure. To haƙƙin mace wanda ya zama wajibi na kurkusa guda 10 ne. In kana da mata biyu ya zama 20. In kana da mata uku ya zama 30. In kana da mata huɗu ya zama 40. Kowace ɗaya daga cikin matan nan guda huɗu wajibi ne ka ciyar da ita. Kaga ciyar da mata huɗu kenan. Na ko biyu ko uku. Sannan na biyu, wajibi ne ka shayar da su, ma'ana ka tanada musu ruwan sha mai tsafta mai lafiya, duk su huɗun ko duk su ukun ko duk su biyun. Sannan na uku, wajibi ne ka ba su gurin kwana, wato gidan da za su kwana, su ukun nan ko su huɗun nan ko su biyun nan. Ka kuma yi ƙoƙarin ka ga cewa gidajen da za su zauna ɗin ya dace da su. Sannan na huɗu, wajibi ne duk kai musu tufafin da za su sa, su huɗun. Kuma wajen tufafin nan ka yi ƙoƙari ko da bai zama kala ɗaya ba, to ya zama daga cikin simfi ɗaya. Ma'ana in yar 2,000 za ka siya, kowace ka sai mata 2,000. In 5,000 5,000 ne, kowace ka sai mata 5,000 5,000 ko ka bata 5,000 5,000. Idan wata tana da hali a ciki, ka ce to ni fa abin da zan iya wannan shekarar zan sai muku atamfa yar 2,000, amma wacce take da ikon za ta ƙara, ni 2,000 zan iya, ga 2,000 biyun ku. Wacce take za ta iya ƙara ɗaya ta sai ta uku, ko za ta iya ƙara biyu ta sai ta biyar, wannan daga gare ta ne. Amma ni dai ƙarfi na gashi. Dan watan zaka ga cewa ba za ta iya sa ta 2,000 ba, amma kai kuma ƙarfinka 2,000. To in ka bata, ita kuma tana da dabarar da za ta ƙara faɗaɗawa, wata kuma iya ɗan ɗin za ta tsaya. To kaga kai ka iya yin ka, wannan ba laifi ba ne su su ƙara daga kansu. Amma ragewa ne bai halatta ba. Ba za ka ba matarka 5,000 ta sai atamfa kuma ta sai ta uku ba. Domin ta sai ta uku ta da kai baya ne. In ko ta sai ta gaban haka, to kaga ta mai da kai gaba ne, ita ma ta mai da kanta gaba. Da karan kada mata su ji an ce za a ba su kuɗin cefane ko a ba su kuɗin kwalliya, don wani maimakon ya je ya siyo musu kayan sai ya ba su kuɗi. Cewa shikenan sallah ta zo, ga 10,000 10,000 ko 20 20 ko 50 ko 100 ko ma nawa ne, kowace ta je ta sai kayan sallah wanda take so, amma kada a yi ƙasa da abin da na bayar. In kina da ikon ƙarfin ki ƙara, ki ƙara, amma kada ki ƙasa da yadda na baki. Hakanan kuma wani zaka ga kuɗin cefane Maimakon ya dinga bawa sai ya ba da na wata. Wani kuma kuɗin gaba ɗaya zai ɗauko ya ba matan, kawai ku dinga yin cefane abin da kuka ya dace. Domin daidaita kuɗin cefane kullum ai ba haka ya kamata ba. Domin akwai lokacin da cefane zai sama, akwai lokacin da zai ƙasa. Ya dangana ga irin abincin da za a yi da yawan abincin da za a yi. Saboda haka in ka ce wa mata ga kuɗi, to wasu matan ne in ka ba su kuɗin ka ce ga kuɗi ka danƙa wuƙa da nama a hannunsu, to in aka yi maka wani abin sai hankalinka ya tashi. To shi yasa wani kawai ya yarda kullum a tambaye shi ya ba da na yau, me za a yi yau kaza, a lissafa masa. Wani ma sai an yi budget akan takarda an kawo tukunna cewa za a sai albasa ta kaza, magi na kaza, miya ta kaza, za a yi haɗa kaza da kaza, a yi kaza. Sai ya ga budget ɗin tukunna sai ya sa hannu sai ya ba da kuɗin. Sai ya karɓa kuma ya ajiye a cikin list ɗin abin nan ɗinsa saboda tattali. Wani kuma kawai ba kuɗin ma yake bawa su akan kansu su yi tunanin me ya kamata su yi. Wani ma abincin ɓoyewa yake yi, sai idan buƙata ta tashi sai ya zo ya buɗe da kansa a auna. Wani kuma za ga ya bar musu kawai su za su dinga auna gwargwadon yawa ko ƙaranci ko buƙata. Ya dangana ga irin hankalin matan da lissafinsu da tunaninsu da kuma saninsu ga tattalin arziki da kuma yanayin yalwan miji ko samunsa ko rashinsa. Saboda haka wannan abun wajibi ne mutum ya daidaita iyalinsa wajen abin da za su ci.
Amma wajen kayayyakin masarufi haka, akramakallah, kamar irin su sabulu, omo, makilin da makamantansu, za ka tarar wata matar watakila tana da 'ya'ya bakwai ko sama, wata kuma nata ɗan bai fi ɗaya ba. Nan yaya zai yi? Duk abin da ya ba wannan haka zai ba wannan ko kuwa?
To ko da ya yi hakan dai ya san na waccan zai fara ƙarewa. Misali yana da mata biyu suna da gida daban-daban, sai ya sai buhun shinkafa biyu ya kai can da 'ya'ya, can ba 'ya'ya. To kaga inda yake da 'ya'ya ai dole ya ƙare da wuri tunda masu cin suna da yawa. Nan kuma ba zai iya ƙare da wuri ba saboda mai cin ba ta da yawa ko kuma 'ya'yanta ba su da yawa ko ita kaɗai ce. Saboda haka in zai iya ninkawa biyu ko uku ga wacce take da iyali, ko kuma ko da aka yi musu kai daidai, to ya san fa na can ne zai fara ƙarewa. Don kada ya zo ya balbale ta da faɗa cewa ya na ga abincin wancan ya ƙare, ke naki bai ƙare ba, ko naki ya ƙare nata bai ƙare ba. Ta ce ai ni masu cin suna da yawa. Saboda haka kaga ai da yara. Kuma ba zan ce ya su matan ake so ya daidaita, amma su 'ya'ya ai yawansu ya dangana ga yawansu. Saboda haka masu yawa a ba su da yawa, masu kaɗan a ba su kaɗan. To sannan wajibi ne abu na biyar, gidajen da za su kwana. Mun ce daga cikin adalcin da ake so namiji ya yi, mace a ware mata gurinta daban. Ba a haɗa ta ko ita ta haɗa da wani sai da izinin miji. Mun ce abu biyar ne yake faruwa wajen haɗin nan ko shida. Wani zai haɗa matarsa da wata matar a gida ɗaya, to dole sai an nemi izininsu. Na biyu, ko ya haɗa ta da iyayensa, dole sai ya nemi izininta. Na uku, ko ya haɗa ta da 'ya'yansa, dole sai ya nemi izininta. Na huɗu, ko ita ta haɗa shi da 'ya'yanta, wajibi ne ta nemi izininsa. Na biyar, ko ya haɗa ta da 'yan uwansa, nan ma wajibi ne nemi izininta cewa gidan nan fa ni da dangina ne da yawa za mu zauna. Ko kuma na biyar, ya kai ta gidan haya da mutane da yawa. To duk waɗannan guda biyar ɗin sai an yi bayani an amince kafin aure, domin kada a je a haɗa ta da wani a samu matsala. Kuma mafi yawa a nan ake samun gulmace-gulmace da rigingimu da faɗace-faɗace da sauransu. To sannan kuma wajibi ne ya ba su haƙƙinsu na saduwa, wanda a nan ne ake maganar rabon kwana. Rabon kwana hawa-hawa ne, mafi yawansa kwana bakwai bakwai. Mutum zai iya cewa to ni matafiyi ne, don haka kwana bakwai bakwai zan dinga tafiya da kowacce. Yana aiki a Abuja ko a Lagos ko a wani guri mai nisa daga garinsu, kuma sai sati-sati yake zuwa. To kaga abin da in dai har zai iya tafiya da matarsa, kowacce ya tafi sati da ita sai ta dawo. In ya tafi sati da wannan sai ta dawo, in ya sati da wannan sai ta dawo. Ko kuma in ya zo sai ya yi sati a wajen wannan ya koma ya sati a wajen wannan, shine mafi tsawonsa. Daga nan za a iya dawo da shi kwana 6 ko kwana 5 ko kwana 3 ko kwana 2 ko kwana 1. Amma mafi yawa za ka ga mu al'adar mu kwana biyu biyu ake yi. Mutum yana da mata fiye da ɗaya sai dinga musu kwana biyu biyu. Duk inda ya je sai ya kwana 2, sai ya shiga ɗaki na gaba ya kwana 2, ya shiga ɗaki na gaba ya kwana 2. To kaga wannan babu matsala.
Amma in tafiya yake da ita, misali wani garin ya je ya sati ɗaya ya dawo da ita ɗin, sai wani abu ya taso ya hana ya dawo a cikin satin, in ya dawo ita ma waccan ɗaya sai ya ƙara mata kwanakin da ya ƙara.
Abin da zai sai ya sanar da waccan idan haka ta faru cewa yana tafiya da iyalansa ya sati ɗaya ya dawo da su, sai wani dalili ya sa zai ƙara sati ɗaya. Haka sai ya bugo wacce ya gaya mata, to kar ki ga ba mu dawo ba, wani larura ta tsare mu, za mu ƙara sati ɗaya. Don haka ke in na zo kenan sati 2 za mu yi da ke a gaba. Ka gani, Ko kuma ya nemi izinin ta, in ta ce ba komai shikenan. Amma in ta ce a'a, din daidai kuma ni ma in an zo kaina sai a yi sati 2, to wannan ba matsala. Sannan wani zaka ga matan nasa guda biyu ne, ɗaya tana da larura, ɗayan uku. In ma dai tana kasuwanci wanda ba za ta iya tafiya ba, ko kuma tana yin aiki wanda ba za ta iya tafiya ba, ko kuma tana karatu. To kaga a wannan lokacin ba zai yiwu a ce an daidaita ta da waccan duk sanda za a tafi irin kwanakin da aka yi da waccan haka za ita ma ta san akwai larura. Domin an ce ta tashi ta bi mijin, ba za ta iya bin sa saboda wannan larurar ba. To kaga a nan sai su zauna su tattauna da ita waccan matar da shi da kuma mijin. To yanzu ya za a yi? Ke gashi ni ina son dinga tafiya da ku, ke gashi kina da matsalar da ba za a tafi da ke ba, kuma kin ga dole in tafi da ɗaya. So in ta ce to ai ba komai, ni tunda ina yin wani abu a ta dinga tafiya da ita. To kaga a nan ita ta ba da dama da izini. Ko kuma a'a, tafi da ita iya kwanakinta. Ni kwanaki na din bana ko baka tafi da ni ba, na fi son a bar shi firi. Ka sa ko wacce ita da ta ba da kwanan ta ƙara a bar shi ba kowa. To saboda haka ku dai fahimci juna, wannan duk tattauna ce yasa muka ce ya zama akwai teburin tattaunawa da miji da mata, a fahimci juna akan irin waɗannan matsaloli da suke tasowa. To haka nan wani a lokacin tafiya, mun ce tafiya kashi huɗu ce. Akwai wanda zai tafi da matarsa, zai ƙuri'a wacce tafiya ko rashin tafiya, wacce ta ɗauko a tafi da ita. In dai ba a coge a ƙuri'ar, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi ƙuri'a ya ɗauki ɗaya daga cikin wacce sunan ta fito a tafi da ita. To wannan kana iya yin haka. Na biyu, kana iya cewa to wannan tafiyar zan yi da wanci, saboda tafiyar ita ta iya kaza, za ta taimaka min, tafiya ta gaba kuma zan yi da ke. Ka gani? Ko na uku, ku je ku yi shawara a tsakaninku, ku gaya min wacce zan tafi da ita. Ka ba su dama. Sai su je su zauna, to me kuke gani? Eh, ni na ga ke a tafi da ke, a ke a tafi da ke, a ke, to ai ni ina da kaza, ni ina da kaza. Sai ittifaki da kansu zo su ce to mai gida, dukkan mu mun yadda a tafi da wanci saboda ta fi mu sauƙin matsala, ko za ta fi taimaka maka, ko kaza ko kaza. Kaga wannan baka da matsala, domin su suka je suka yanke shawara suka kawo maka. An san baka yi son rai ba. Da ka yi son rai ka ɗauki wacce kake so ka tafi da ita ka watsar da ɗaya. Amma tunda ka ba su dama haka yi. Ko kuma ka ce to shikenan, ni zan zaɓi wacce zan yi tafiya da ita, amma a tafiya ta gaba kuma shi ma zan zaɓi wacce zan tafi da ita. Ko kuma ni zan zaɓi wacce zan tafi da ita, amma in na dawo kwanakin da muka yi da wannan sai na biya waccan. Duk dai wato yadda za a samu zaman lafiya shi za a yi, kuma su matan su fahimce ka cewa kai ba azzalumi ba ne, ba kana yin wannan dabarun ba ne ko waɗannan tafiye-tafiyen don ka cuci ɗaya. Haka nan idan ɗaya ta yi tafiya, to kwanakinta sun faɗi. Kana da mata biyu ko uku ko huɗu, sai ɗaya ta yi tafiya, to ba za ta ce in ta dawo a rama mata kwanakin da ba ta nan ba. Kamar ta tafi wajen ‘yan uwanta ko danginta, ko ta tafi aikin haji, kuna zaune da ɗaya, ba ta da ta ce to tunda na yi wata ba na nan, kuma ka zauna da ita wata, yanzu sai ka ƙaurace mata, ni ka dawo ɗaki na wata ba. In dai mace ce ta fita, to haƙƙinta ya tafi. Ba za ta dawo ta ce a rama mata wannan ba. To haka nan kuma idan mutum ya yi tafiya yana wa matansa kwana biyu biyu, to ya yi kwana ɗaya a ɗakin waccan sai tafiya ta kama shi. Kaga in ya dawo yana da bashin kwana ɗaya Da zai ci kasa.
da zai ci kasa.
Wanda wannan lissafin shi ya fi. Wasu kuma girki suke bi. Cewa inda ya dawo duk mai yin girki a gurinta zai sauka. To wannan abubuwa guda biyu sukan kawo ruɗu da yawa. Shi yasa akwai buƙatan a yi wa mata bayani. Wani yana bin lissafi ne na kwanaki, wani kuma yana bin lissafi na girki. Kaga in ka tafi ai dole za a ci gaba da girki. Wannan te kwana 2 tana girki, wannan te kwana 2 tana girki, wannan te kwana 2 tana girki, wannan te kwana 2 tana girki. To in ka dawo, duk wacce take girki a ranar, to wurinta za ka tafi. Su ma kansu wasu matan za ka ga mafi yawa matanmu na cikin gari a haka suka fi tafiya. Da ka zo ko baka ce ƙala ba, in ka zauna za ga wacce ta kawo maka ruwa, ta zo ta yi maka sannu da zuwa, to ita ce mai girki. Saboda haka su matan ma sun riga sun mai da hakan ya zame musu al'ada, ba sa jin ciwo don ka yi tafiya ka yi kwanaki, duk inda ka dawo sai ka sauka a inda ka tarar ana girki. Wasu kuma lissafi suke bi, cewa to shikenan, mai gida ya kwana ɗaya a ɗakina ya yi tafiya. To kaga ina bin sa bashin kwana ɗaya. Yanzu da baya nan lissafi ya tsaya. Kamar agogo ne yana zagayawa, da ya zo wani guri sai ka tsaye da shi. Kaga zai fara aiki ne daga inda ka tada shi.
Haka.
To ya yi kwana ɗaya a ɗakina yana yin biyu, da ya tafi kaga ina bin sa bashin kwana ɗaya. To in ya dawo A ɗakin nan zai sauka.
Ya cika shi kwana.
Ya cika shi kwana ɗaya. Ko kuma ya gama kwana 2 a ɗakin wannan, wannan ce ta biyu ko ta uku ko ta huɗu ɗakin ta za a shiga, sai tafiya ta kama shi. To in ya dawo daga inda ya tsaya nan zai ɗora. Kenan wacce lissafi ya tsaya a kanta, an yi kwana 2 a ɗakin wannan, next wannan ce za a kwana 2, to sai ya ɗora a ɗakin wannan ya ci gaba.
Wadda inda yana nan dai ɗakin ta.
Yauwa, inda yana na ɗakin ta zai tafi. To wannan lissafin shi ya fi rikitarwa. Saboda kuma wataƙila za ka tarar wannan ɗin ko ba ita ce take girki a ranar ba.
Haka ne.
Saboda haka za ka tarar wataƙila ta ɗaya ce take girki, kai kuma lissafin ka ya tsaya kan ta huɗu. Kaga kenan girki ya bambanta da rabon kwana.
Da kwana, eh.
To akwai matan da suke ga da girki da kwana ya kamata su dinga tafiya tare. Wasu kuma matan suna ga a'a, girki kawai kowace ta je ta girkinta. Mai kwana kuma kwananta daban, mai girki daban. Wanda wannan inda za a kiyaye wannan lissafin ya fi sauƙi. Domin matar da za ta yi girki yau kuma ta je wajen mijinta, an haɗa mata aiki biyu masu wahala.
Haka ne.
Na farko za ta wuni tana girke-girke. Kuma sannan a ce ta zo ta kula da mijinta, wataƙila ita ta gaji, shi ma ya dawo a gaji. Kaga dukansu gajiyayyu ne, ita ta gaji da aiki, shi ya gaji da tafiya. Saboda haka ba za su samu damar da za su yi hira ko ta yi masa tausa ko da sauran abubuwa da za su gudana tsakaninsu ba. Amma mai girki daban take, ita namijin a kawo masa ɗakinta, kowacce ce ma take ta kawo. To waɗannan lissafe-lissafen guda biyu, kamar yadda muke faɗa, kowanne ya halatta. Abin da za a yi kawai shine mutum ya zauna da matansa su ɗauki tsari ɗaya a ciki. Tsari na shine duk wacce take girki a gurinta zan sauka, kun yadda? Eh, mun yadda. To amma akwai namijin da shi kuma mugu ne. Sai ya dinga lissafa lissafin wacce baya so ya shiga ɗakinta, sai ya dinga tafiya a lokacin.
Yi tafiya a ranarta.
Eh, ko da ya lissafa ya ga yau kwananta ne, sai ya sake kwana ɗaya, sai ya tsallake ya zagayo inda yake so ya shiga. To kaga wannan ba daidai ba ne kuma. Amma in aka ce masa inda lissafin ka ya tsaya nan zaka ɗora, to kaga an riga an gama da shi.
Haka ne.
Saboda haka in ma dai baka so ka shiga ɗakin wance, to lissafi akan ta ya tsaya. In ma dai zuwa kai duk shawagin da kai ka zagayo dai, to ɗakin ta zaka dawo. To saboda haka a cikin tsarin nan guda biyu mutum yana iya ɗaukar wanda ya dace, iyalansa suka amince, wanda babu zalunci a ciki.
Akwai waɗanda kuma in sun yi tafiyar, mata kamar biyu gare su, in tafiyar ta kwana ɗaya ce sai su ce to sai sun ƙara kwana na biyu, in kwana ɗaya ɗaya ake, domin kowace ya zama da cewa dai tafiyar ta shafe ta.
Kamar yaya?
Kamar misali tafiyar bata kai lalle sai yayi kwana 2 ba, amma dan ya zama da cewa kowace tafiyar ta shafe ta, sai ya ƙara wasu kwanakin.
To kamar misali wannan kwana ɗaya ne nata ya tafi da shi. To ita ma wannan sai ya sake kwana don ita ma a cinye mata kwana ɗaya. To wannan to ai kuma tafiya ita ba a gina ta akan haka. Don akwai lokacin da buƙatar ka take ƙarewa, akwai buƙatar ka dawo da wuri, akwai kuma lokacin da kake buƙatar ƙari. Wato tafiyar bai kamata mu dinga tsara ta mu akan kanmu ba. Ya kamata tafiya ka barta ta tsara kanta. Kai dai ka san ina za ka, kwana nawa za ka yi. So kwanakin nan naka suna iya raguwa, suna iya ƙaruwa. Bai kamata in sun ragu ka ƙara su ba, bai kamata kuma in sun ƙaru ka rage su ba. Saboda haka abin da ya kamata dai mu fahimci juna mu da iyalanmu. Mu tabbatar abin da muke yi su a ganin su ko a ganin mu muna musu adalci, ba ma zalunta su. To sannan akwai magani. Magani za ka samu wata tana yawan rashin lafiya, wata ba ta da irin wannan. Saboda haka sai ka ga wannan tana yawan cin kuɗi, kullum ta je asibiti a rubuta. To a nan wata in ta yi fushi ita ma kawai ta tafi asibiti.
Ce ita ma ba ta da lafiya.
Ma ba ta da lafiya. An taɓa yin wannan, wani ta ce wai an kashe waccan 20,000, kawai ta tafi asibiti ta ce ita ma ba ta da lafiya, an ba ta wata da an sai ma waccan magani na kaza, to ita ma wallahi sai an sai mata wani abu. To kaga wannan akan samu wannan. To sannan kuma wata wani abu nata yakan taso wanda zai ci kuɗi, kamar yanzu wani akan ragon suna aka yi rigima. Wannan lokacin da ta haihu yana da yalwa, sai ya siyo ƙaton rago. Ashe ta leƙo ta ga ragon. To ita kuma lokacin da aka tashi nata haihuwar abubuwa sun ɗan ja baya. Sai aka siyo rago bai kai wancan ba. Kawai ta ɗaura hannu aka ta fashe da ihu cewa don me za a wulaƙanta ɗanta a sai masa ramammen rago bayan ta ga a waccan an sai mata ƙato.
Fashe da kuka.
To shi yasa wani shi komai zai a gidansa da sikeli yake. Sikeli, ko nama zai raba musu ran sallah, in aka yanka rago to sai a daddatsa shi, sai a zo da sikeli sai ya auna. Kin ga kilo 2 naki, ke ma ga kilo 2 naki, ga kama na yara, sannan ni kuma ga nawa a soya mu. Kowacce ta je ta yi abin da ta ga dama da shi. Wani kuma ya siyo musu raguna, kowacce ya bata rago, Ya ce to ga ragonki, ke ma ga ragonki, 20 20 aka siyo su ko 30 30, ba rigima. In ma sikeli kike so a ɗora su, a ɗora su a sikeli. Dole dai ba za su yi daidai wa daida ba, amma dai ki san kuɗin yayi daidai wa daida. To waɗannan duka wato ya kamata mutum ya ƙoƙari shi daga ɓangarensa ya ga ya daidaita su. To sannan kuma wasu na da 'ya'ya manya, wasu na da 'ya'ya ƙanana. Akwai wanda su ma suka kawo mana ƙarar mijinsu. Ci ɗayar ita 'ya'yanta ƙanana ne. To shi kuma sai yara sun yi wayo sun gama makaranta sai ya kawo jari ya ba su, ya gina musu gida. To sai take ga mutumin nan ita 'ya'yanta ƙanana ne. Gashi kuma wani al'ada da ya ɗauko zai iya mutuwa ita ba a zo kan 'ya'yanta ba.
'Ya'yanta ba.
Ana ta 'ya'yan waccan hidima, ana ta biya musu kuɗin makaranta mai tsada, ita 'ya'yanta ba su yi wayan da za a kai su makarantun ba. To sai take ganin ya kamata ita fa a yi mata adalci. Domin kada sai ya gama yi ma waccan hidima da kuɗin, ita kuma 'ya'yanta sun taso, shi kuma lokacin ya rasu, zai zama su ba a yi musu wannan.
Ko kuɗin sun ƙare.
Ko kuɗin sun ƙare. Saboda haka ta ce to shine muka tattauna dai, aka ba da shawarar cewa ga yadda ya kamata a yi. Idan abu ne ya zama na magani ko na karatu, wannan ba yadda za ka yi a ce ba za ka biya wa ɗanka babba kuɗin makaranta ba har sai ƙarami ya taso. Ko kuma duk sanda ka biya wa ɗanka babba kuɗin makaranta a ce sai ka ware wannan kuɗin ka ajiye wa ƙarami. Wannan ba daidai ba ne. Amma in wata kyauta ce mutum zai yi, dole ne ya daidaita su. Kamar misali a ɗauka waɗannan kuɗi da yake ba manyan kyauta yake ba su. To dole ne su ma ƙanana buɗe musu account a dinga ba su su ma wannan kuɗin. Domin suka taso su ma su ga abin da mahaifinsu ya musu. Haka in gidaje zai bayar, wajibi ne ba kowa gida, maza da mata. Har wasu suna ga cewa ma mata in a kyauta ne ya kamata a daidaita su da maza. Kaga wani zai ba da gida sai ya ba maza ya ban mata wai saboda suna da aure. To suna da aure ai ba gidansu ba ne. Ranar da miji ya sake ta, ina za ta? In ka bata gidanta ko haya sai ta sa ita ma ta dinga karɓar wani abu wanda hakan zai kare mutuncinta.
Kamar na san kwanakin baya ma akwai wadda ta aiko tambaya cewa ‘ya'yan abokiyar zamanta manya ne, to mijin nasu yana ta kai su Makka, ita kuma nata ‘yan ƙanana ne baya kai ta. Ta ce to wai ya halatta ya dinga ɗebo kuɗin Makkan yana bata, ita ma tana ajiye musu ko tana juya musu?
To kaga ai ƙarami haji bata hau kansa ba. Ba a ce lallai sai an bashi kuɗin Makka ba. Amma su iyaye su ya kamata su dinga adalci. Domin akwai Nu'man bin Bashir, to shi ba mahaifinsa sai yake so zai mai kyauta. Sai mahaifiyar ta ce ku je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama. Da aka zo wajen Annabi ya tambaye shi, kana da wasu 'ya'yan? Ya ce eh. Duk ka musu irin wannan kyautar? Ya ce a'a. Kuma kana so duk su bi ka? Ya ce eh. To Annabi ya ce ba zan zama shaida akan zalunci ba. Ku ji tsoron Allah, ku dinga yin adalci tsakanin 'ya'yanku. Ku ji tsoron Allah, ku dinga yin adalci tsakanin 'ya'yanku. Amma idan wani abu ne da ya shafi gasa, kamar ka ce duk wanda ya haddace Ƙur'ani zan ba shi kaza. To kaga wanda ya haddace ka sai masa mota, wanda bai haddace ba ba zai kai kukan ka cewa ba kai masa ba. Domin ya san wani abu ka sa su shi bai yi ba, ɗan uwansa ya yi. To wannan ba laifi a cikin wannan, ka sa 'ya'yanka gasa da kyauta ga wanda ya ƙoƙari a bashi, don ragowar ka zaburar da su. Amma in abu za ka yi musu na dan suna 'ya'yanka, to wannan wajibi ka daidaita su. Ka ba wancan fili, ba wancan, ka ba wancan kuɗi, ba wancan. Ko kuma ka ga wannan nagartacce ne, wannan lalatacce ne, in ka ba wannan kuɗi zai lalace. To sai ka sayi wani abu da sunansa ka aje masa. In ya yi hankali daga baya ga haƙƙinsa, in bai yi hankali ba shi kenan. Amma kada ka dinga yin abin da 'ya'yanka za su fahimci cewa kana fifita wasu akan wasu ko kana zaluntar wasu, wanda haka zai kawo rarrabuwa. Shi sa kan yana cewa 'yan uba. Amma ta zama sara a tsakaninmu cewa 'yan uba. Wata ran gabar da ke tsakanin 'yan uba ta fi muni ma akan gabar da ke tsakanin bare. Har ma wato ya zama sara ce da wuya mutum ya mutu 'ya'yansa kaga kansu ka haɗe. Sai an yi rigima, ko iyayen mata su haɗa, ko su su haɗa da kansu, ko manya su danna ƙanana, wato su ɗauki alhakinsu, su ɗauki hakkinsu su cinye. Kai wannan abin ya zama ruwan dare. Sai dai a yi ƙoƙarin wayar da kan mutane akan illar su iyaye su daina yin abin da zai raba kan 'ya'yansu ko kan matansu, su kuma 'ya'ya su yi biyayya ga iyayensu, kuma kada su dinga ƙarfafa ko faɗaɗa buƙatun duniya suna shafe wato abin da yake na zumunta da kuma 'yan uwantaka a musulunci.
Na'am, to Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace, amin summa amin.
Annan muke sallama da malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka wa wanda ya ɗauki wannan nauyin shiri da alkhairi, ya tsare dukiyarsa da arzikinsa da mu gabaki ɗaya, ya zauna mana da ƙasarmu da jiharmu da al'ummarmu lafiya, ya ba mu ci gaba da arziki mai ɗorewa.
غطاء نبينا